Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Ƙarshe haka aka rufe ƙofar ɗakin da Kawu Lamir yake, domin ya faɗa cewa shi ya sanadin raba ahalin baki ɗaya. Haka ya yi mutuwar wulaƙanci, sannan aka shiga neman ahalin Balkisu. Bayan nan Bashir ya ɗauki matar shi suka koma Abuja. Har Balkisu ta girma ta haɗu da wani ɗan nan na fada. Duk da mun so a ba da ita ga gida, amma hakan bai samu ba. Haka aka yi auren suka zauna a Gombe har Allah ya sa ta haifi Hadiza. Ita ma ta sha wahala saboda rashin dangin mahaifiyarta. Kasancewar ita ɗaya ce mace, duk ‘'yan uwanta maza ne kuma sun rasu. Sai dangin mijin Balkisu suka matsa ya yi aure, hakan ya sa shi dole yin aure bai so ba. Ya yi aure bai so ba. Bayan ya yi auren, matar ta fara haihuwar maza, nan suka saka Balkisu a gaba. Ƙarshe ya kashe auren ne domin ta kai babu lafiya, ciwon zuciya ya kama ta. Mun yi fama da jinyarta kafin ta rasu, dama iyayenta sun rasu, hakan ya sa muka riƙe ta. Kafin rasuwarta ne ta bar mana Hadiza har ta girma da burin neman ahalinta a ranta. Har suka haɗu da Abdulwahab, ba ta fasa niyyarta ba. Bayan bikinta da Abdulwahab ne ta yi ta bin ƙauyuka tana neman danginta. Har lokacin da aka haife ka, kafin aka haifi Abida. Sannan Alim, kana da shekara 10 ne garin neman danginta a Gyambu ta haɗu da mayyar da ta taɓa kurwarta. Shi ne lokacin ta haɗu da wata mata ta haɗa da Shalle. Ita kuma ta ga ka dace da taimakawa wata yarinyar, inda ta ce mata, zan taimaka miki da magani amma zan bar mishi mahadimaina za su zauna a tare da shi. Idan kin lura, akwai wata mata da goyo da kuka haɗu da ita, za ku shigo nan. Allah sarki, tafiyar ƙaddara, ba ku san junanku ba amma dole wata rana za ku san junanku. Ta sanadin shi da sanadin da ya kawo ta nan za ku kuma haɗuwa. Amma kar ki damu da sai an biya alkhairi. Kuma bashin alkhairi da kanshi yake biyan kanshi, tabbas rayuwar shi za ta kai gaɓar da ake buƙata, amma za ku yi haƙuri da halin shi, za ku ɗauke ido akan abin da yake aikatawa. Ban san yadda zan miki bayani ba. Zai shiga gwagwarmaya a tsakiyar rayuwar shi, gwagwarmayar da za ta haɗa kuma za ta hana shi na shirin farin ciki, amma idan ya yi haƙuri wata rana zai zama tarihi. Amma sai ya zama namijin duniya, sai dai a iya tsayawa da kai, sai iya tsayawa da kanshi domin fuskantar abokan gaba. Sannan ta shafa kanka tana murmushi ta ce mishi, yaro mai al'ajabi, za ka samu farin ciki domin ana gab da samun tambarin shahara. Wasu ƙaddarar ba ta zuwa sai da ƙalubale. Tashi ƙaddarar cike yake da ban tausayi da al'ajabi. Wasu mutane suna shigowa ƙaddarar mu domin mu yi nasara. Wasu suna shigowa ne domin mu faɗi, wasu kuma domin cimma manufarsu. A duk lokacin da hakan ya faru, to ka yi ƙoƙarin zama namijin gaske. Kai kaɗai za ka iya, ita kuma za ta iya zuwa inda nake. Kar ku manta, wata rana zan jira ku kai da ita domin na ji hakan a jikina. Duk lokacin da hakan ya faru, ka yi ƙoƙarin ɗauke kai na wani lokaci, kafin nan komai zai zama tarihi. Akwai guje-guje da guguwa mai ƙarfi wanda ga shi can yana tunkaro nan. Akwai baƙar fata da baƙar inuwa da za ta ingiza ko tunzura wasu abubuwan. Kar ka yarda ka ba da damar amayar da abin cikinka. Wasu dangin al'ajabi, ka yi haƙuri da irinsu. Idan suka shigo cikin ƙaddararka, domin ba za ka iya nisa babu su ba. Domin irinsu tagazawa ƙaddararka za su yi. Ta faɗi magana da yawa a kanka, wanda lokacin da mahaifiyarka ta gaya min ban yarda ba. Sai daga baya wasu irin abubuwa suke bayyana. Daga ciki akwai auren Darra, sai maganar ɓullowar baƙar inuwa daga gabar, haɗuwarka da Ummi Ruman. Bayan nan akwai guje-guje. Na rasa gane komai akan wannan kalmar. Shafa kanshi ya sannan ya ce, wannan abin tun kafin a haife shi Ruman aka yi shi, yau ga shi nan an tadda komai. Miƙewa ya yi tare da cewa, ka yi wani abu. Insha Allahu gobe zan tafi Yola. Mubi. Ƙarfe 6 na farka tare da miƙa, ina kallon labulen falon Alhaji da aka lulluɓe min jikina da shi. Inna tana zaune a kan abin sallah.
A hankali na sauka ina kallon ta, fuskar ta yayi jazir. A hankali na sauka a gadon. Inna, me ke faruwa? Kallo na ta yi tare da sa share hawayenta, amma ta kasa, sai wani irin kuka take. Inna, na kira sunanta. Sauka ne wurinta na zauna tare da kallonta. Ciwon ki ya tashi. Ba don Hayatuddin yana gidan nan ba da haka za ki fita ƙofar gida tsirara. Yau na ga abin da ya fi ƙarfina, a ce duk zuwan da yaron nan yake jininmu ne. Shi ya sa ya tattara komai nashi ya ajiye a gefe. Baya sati 2 bai zo nan ba. Yaro kamili da ya san maganar da zai yi idan kana cikin tashin hankali. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce jini ya fi ruwa kauri. Banda jininka waye zai yi aikin da ya yi miki bai amshi ko sisi ba? Ya yi jinyar Babangida bai nemi sisi ba. Banda ɗan uwanka babu wanda zai maka haka. Kuma duk abin da aka mishi bai ɗaga hankalin shi ya rama ba. Har ya bar garin nan bai rama dukan da Babangida ya mishi ba. A kan me? Na tambaye ta ina kuka. Ban sani ba. Amma kuma yana da nasaba da ke. Yanzu idanun kowa yana kanki, ki shanye duk abin da zai jawo hankalin mutane kanki. Gyaɗa mata kai na yi. Tashi ne jikina yana min ciwo don ban fahimci hakan ba. Sai bayan da ta gaya min na shiga banɗaki na yi wanka na sauya kaya. Na fito na yi sallah, ina idarwa sai ga Amma Babangida ya shigo min. Inna ta farka ne? I, ta faɗa mishi tana miƙewa daga sallayar. Abinci ta kawo min, da ke na fara sallah sai da na idar na shafa addu'o'i sannan na juya kan abincin. Na fara ƙoƙarin ci ya saka hannun shi, ɗago kai ne raina a ɓace. Na tura mishi abincin. Na haƙura. Ki haƙuri, zo ki ci abincinki, na ƙoshi. Na faɗa tare da miƙewa na nufi kicin na ɗauki kofi tare da Lipton. Na zuba ruwan zafi da shuga na dawo falon. Na zauna yana kallon abincin bai ci ba na wuce ɗakina. Kasa haƙuri ya biyo ni, wai me na yi ne? Me na miki? Ɗauke kaina ina shan ruwan zafin. Me na yi miki? Ya kuma tambaya ta. Ban kula shi ba, haka ya gama surutun shi ya fita. Zuwa dare. Ina zaune aka turo kirana. Na san shi ne ko da na isa ƙofar gidan yana zaune a dakalin ƙofar gidan. Zauna. Babu musu na zauna. Na ji su Baffa suna cewa za a saka bikinmu nan kusa. Ya faɗa. Miƙewa ne tare da cewa Allah ya ba da zaman lafiya. Na nufi cikin gidan. Ina mai haɗa hanya domin wani irin ciwon kai da kuka ne ya zo min. Ko da na isa cikin gidan na kasa magana, kuka nake sosai. Daga ƙofar gidan cikin gidan wurin Alhaji Babba zama ya yi sannan ya ce, Alhaji Babba, don Allah ka bani Ruman mana domin gani nake kamar ba za ka bani ita ba. Ka tafi sai na yi nazari. Ya faɗa a sanyaye, haka ya miƙe tare da jin babu daɗi. Washegari ƙarfe 12 Hayatuddin Modibo suka isa gidanmu. Dama tun daren jiya Hayatuddin ya gaya wa Abban Ruman da Alhaji Babba ga su nan zuwa. Profesa Saifullahi, Alhaji Abubakar da Alhaji Ahmad, sai mataimakin shugaban 'yan sanda da mahaifiyar Dr. Hayat. Tunda ta shigo cikin gidan take kallon wasu matan, musamman Yadikko Delu mahaifiyar Inna, wacce take masifar kama da kakarta Hajiya. Wani irin kuka take tare da isa gabanta tana kuka. Mahaifiyata, jikar Balaraba, Ummu Ruman ce. Su kansu kuka suke yi, ya za su yi bayan ƙaddara ta riga fata. Haka suka yi ta hira jifa-jifa kafin mu shiga kai abincin cikin gida da zauren. Wace ce Ummu Ruman? Murmushi Alhaji Babba ya yi sannan ya ce ga ta nan da farin mayafi. Masha Allah, in ji Profesa Saifullahi. Kuma ga ta nan. Nan suka ci abinci sannan aka fara hirar duniya har aka gangaro maganar da ya kawo su. Kamar da wasa suka gama roƙonsu a ba wa Dr. Hayat auren Ruman, amma babu amsa. Ƙarshe haka suka ba su haƙuri domin Alhaji Babba ya ƙi magana, kuma rashin maganar shi yana nufin ba zai ba su auren Ruman ba. Abin ya ɗaga musu hankali. Bayan sun isa Gombe babu wanda ya iya gaya wa Dr. Hayat yadda aka yi, bai kuma bi ta kansu ba, ya nufi Yola. Har cikin gidan ya shiga ya samu Alhaji Babba. Dattijo, na zo ne akan maganarmu da Ummu Ruman. Ka yi haƙuri, ba zan hana ka ita ba, sai dai an riga da an yi mana iyaka da auratayya da ku. Idan matarka ce Allah zai baka, idan ba matarka ba ce ka yi haƙuri. Idanun shi ne suka cika da ƙwalla. Yanzu dai kana nufin kun haramta min ita kenan? A'a, ban haramta maka ita ba, ni ma maganar magabata na nake bi. Hankalin shi ya mugun tashi, don haka ya yi shiru har dare yana garin domin a ɗakin Din ya sauka.
Fitowa ya suka haɗu da Babangida, miƙa mishi hannu ya fir Babangida ya ƙi amsa. Me yasa na zama maƙiyinka bayan ni ɗin ɗan uwanka ne? Ba na son ganin ka kusa da inda Ruman take ne, in ji Babangida. Murmushin takaici Dr. Hayat ya koma gefe tare da kiran Ruman. Ina waje a cikin motata, ya faɗa mata. Shi ma Babangida yana zaune a kan mashin. Yau kwana 3 tun da su Ummi suka koma jikin mai sanyi domin na hango ƙaunar da matar take min kamar ta maida ni cikinta. Matar nan ba ta bar garin nan ba sai da ta bar min awarwaron hannunta sannan ta bar garin tana mai jin kamar ta ɗauke ni. Gashi tun bayan tafiyarta Abbanmu yake zargin Inna da son kai. Gani yake kamar ba ta son Babangida kamar yadda take son Hayat. Shi yasa ta damu a kan na auri wanda raina ke so. Har faɗa suka yi shekaran jiya a kan hakan. Ƙarar motar shi na ji, a hankali na ƙurawa motar ido tare da nufar shi. Babu inda za ki ba, sai dai ya koma inda ya fito. Takaici ya sa na wuce shi ban tanka mishi ba domin Dr. Hayat shi ma ya fito daga cikin motar. Fusgo ni yayi yana ja na. Ka ƙyale ni mana, dole ne sai da kai zan rayu? Ba na son kana min haka, idan ma an ce da kai zan rayu me yasa ba za ka duba girman halaccin shi ba? Ta yaya mutumin da ya riƙe ka na tsawon shekaru bai gaji da kai ba zai nemi ɗan ƙaramin abu ka gaza haƙura? Na ji zan aure ka ko don na nuna wa masu cewa don mun ga dukiya ne ya sa muka juya maka baya, amma ka ajiye hakan a ranka, babu batun soyayya, zan yi biyayya ne. Idan ka yi haƙuri sallamar shi zan yi. Na fuske hannuna tare da nufar shi kaina a sunkuye, na kasa magana sai kukan da yake ci na nake. Na gode da min halacci, na gode da ƙaunar da ka nuna min Dr. Hayat. Ka mun komi, ta sanadinka na samu sauƙi sosai. Yau ana ta tayar da jijiyar wuya amma ban ce komai ba. Murmushi ya mai sauti, a hankali ya buɗe motar shi sannan ya ciro wani abu a cikin motar. Ya buɗe tare da ciro zoben azurfa mai kyau. Ɗan ƙarama, ‘yar ƙarama da ita, ya yi addu'o'i sosai a jikinta sannan ya ce min ba ni hannunki. Miƙa mishi na ya saka min zoben, kar ki rabu da shi, kar ki manta da addu'a. Kar ki yi wasa da ibada, kar ki manta da lallen hannu da ƙafa. Addu'o'in da na baki kar ki manta da su. Yana ɗaga ki ɓoye damuwarki, sannan duk abin da yake faruwa wallahi ba yin kowa ba ne, sharrin jinni ne domin ya tabbatar zai aikata. Ba rasa ki nake wa baƙin ciki ba. Wata tafiyar da za ta cimma ki ne domin bai zama dole ki samu kwanciyar hankali ba. Ba fata nake miki ba. Abin da na san yana faruwa ne amma ban cire rai da samun ki ba domin ina saka rai da rahamar Allah. Ya faɗa min tare da shiga motar shi, ki kula da zoben kar ki rabu da shi. A hankali ya ja motar shi ya bar gidan wanda na yi imani da Allah garin zai bari baki ɗaya. Ba ni zoben da ya baki, ya miƙa min hannu. Kallon shi ne domin ya fara bani haushi. Raba gefen shi ne tare da nufar cikin gidan, haka ya biyo ni ban kula shi ba. Bayan fitar Ruman Alhaji Babba ya turo a kira mishi Inna. Bayan ta zauna ya shiru kafin ya ce mata Mariya, na kira ki ne domin mu yi magana akan yaran nan biyu da suke neman auren Ruman. Mariya, yaron nan Hayatuddin ya mana halacci kuma har yau yana kan halaccin bai fasa ba. Yaron ya nuna mana shi ɗin daga babban gida yake duk da dama zuri'ar mu ɗaya ce. Amma ɗazun Shamsuddin ya min wani magana da ta sa ni jin kunyar kaina. Ya ce min Alhaji Babba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar mutumin kirki ya zo neman ɗayanku ku hana shi, domin yin hakan zai haifar da masifa ce a cikinku. Mariya, yaron nan ya gaya min haka. Bayan shi Alhaji Mamman ya zo min da cewa lallai Babangida ya dace da Ruman ba wancan yaron ba saboda kashedin da aka yi na haramta auratayya a tsakanin ahalinmu da nasu. Sai dai akwai inda ya dace a yi akwai inda bai dace a yi ba. Wallahi jikina da addu'o'in da nake ina jin yaron nan Hayatuddin a raina, amma yadda kowa ya zuba min ido ya sa ni jin mutuwar jiki. Idan na ba wa Hayat za su zarge ni da son abin duniya. Idan na ba wa Babangida iyayen yaron za su ga rashin dattako na. Don Allah ki taimaka min da wani abu da zai saka ni fita duhu. Ina cikin ruɗani.
Hawaye ne yake zuba a idanun Inna sosai saboda bata taɓa yarda sanadin auren Ruman za a iya samun matsala haka ba. Ga zargin da ake mata, don haka cikin kuka ta ce, "Baffa, idan har akwai abin da ya dace da halaccin da Adda Salaha ta mun, Babangida ya dace da Ummu Ruman. Dr. Hayat kuma ni zan fahimtar da mahaifiyar shi." A'a, gani ne Hayat ɗin ya fi dacewa da ita. Ya faɗa a sanye. Girgiza kai ta yi sannan ta ce mishi, "A'a, Babangida dai shi ya fi dacewa da ita. Allah ya ba su zaman lafiya." Ta faɗa tare da barin ɗakin. Rasa gane wace irin zuciya ce da ita haka. Ta danne haƙƙinsu, ta danne farin cikinsu, ta hana ‘yarta abin da take so, ta zaɓa mata abin da ta san bai zama dole ya faranta mata rai ba. Lokacin da na shiga falon babu Inna, zama ne tare da fashewa da kuka. Na yi kuka har na gode wa Allah. Ina zaune Inna ta shigo, ita ma ta wuce ɗakinta bata kula ni ba. Baki ɗaya mun zama abin tausayi. Mun zama wasu irin mutane. Ina jin ta a ɗaki tana waya, da alamu da mama take magana. Musamman yadda na ji tana ƙasƙantar da kanta. Tashi ne tare da nufar ɗakin. Ayya ayya Adda Salaha. Wallahi an so shiga tsakaninmu, babu hakan. Wallahi ba zan taɓa saka wa Ummu Ruman ta raina Babangida ba. Insha Allahu ta Babangida ce. Ban san me ta gaya mata ba, amma kuma na ga yadda ta dafe goshinta hawaye yana zubo mata, da alamu baƙar magana take gaya mata. Haɗiye kukan da ya taso min ne tare da nufar ɗakina na zauna. Ina kuka domin banda kuka babu abin da ya rage min. Ɗakina na shiga na zauna ina kuka. Lokaci guda farin ciki ya yi mana sallama. Ga shi gidanmu banda habaici babu abin da yake haɗa mu da kowa. Sai mun ga arziki za mu juya wa Hamma Babangida baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.